Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci. Wannan nasiha ce zan yi ta gamamman nasiha musamman ga malamai da kuma 'yan uwana abokan ilimi, ɗaliban ilimi kenan. Wato akwai abubuwan da ke ta trending through social media wanda duk wanda yake kallon haka ko yake bibiyar social media ya san abubuwan da ke faruwa kenan. Ana samun wasu daga cikin malamai da kuma ɗalibai na ilimi sun fito da wani salo, wani salo na lalata tarbiyyar mutane. Domin dan muna bambancin aƙida, kai sai ka zagi wato magabacina, ni ma sai in zagi magabacinka. Wannan malamin ya zagi wannan malamin, wannan malamin ya zagi wannan malamin, wannan ɗalibin ya zagi wannan ɗalibi, wannan malamin ya zagi wannan ɗalibi. Wannan ba zai fa'idantar da fa'ida ba. Idan saɓani ne, an samu saɓani, to kamata yayi a yi baje kolin ilimi. Kai kana mabiyi kaza, to kamata yayi ka faɗi hujjojinka. Shi ma ya zo ya kawo hujjojinsa na cewa wannan abin da kake kai ba daidai ba ne ba, domin a samu matsaya guda ɗaya. Na farko, mu sani cewa za a ba wa jahilai da wanda ba su san kimar ilimi da darajarsa ba su dinga fitowa suna zage-zage, suna shiga social media, su ma su fake a matsayin ko ɗaliban ilimi. Na biyu shine muna koya wa bayanmu kenan rashin tarbiyya. Matuƙar malami zai fito ko ɗalibin ilimi zai fito yana zage-zage, to bayansa ya za ta kasance? Shin shi wanda kake zaga baka ganin 'ya'yansa suna gani? Ko wanda kake cin mutuncin baka ganin 'ya'yansa ko ɗalibansa suna gani? Amma a fito da matsaloli na ilimi, abin da ya damu al'umma shi ya kamata mu yi. Misali yanzu mu ce ijaratul arham, haya ta mahaifa, shin ya halatta ko bai halatta ba? Azumi yana tunkaro mu, matsalolin azumi ya kamata a ɗauko a tattauna su a kai. Amma ba a dinga ɗauko matsaloli da za a dinga zage-zage ba. Ya kai wannan ya zagi wannan mabiyi, wannan ma ya zagi wannan mabiyi. Ya zama ruwan dare. Kowa ya fito, wanda ya isa da wanda bai isa ba. To ku sani ku ɗaliban ilimi da kuke haka da kuma ragowar malamai da suke yin haka, kuna ba wa damar 'yan siyasa dama da za su shiga su keta wannan kujera, kuma wannan kujera da kuka sani ta malinta kujera ce ta annabta. Duk wanda ya tsaya a matsayin malami ko ɗalibin ilimi yana fa wakiltar annabi ne. Ku ji tsoron Allah, domin wannan abin da kuke yi ba zai fa'idantar da ido a ɗa mai ido ba. Sannan again, shafin Sarki Zaki, kai ma ya kamata ka sani cewa idan ka ɗauki wannan abin da kake yi a matsayin sadaqatul jariya, to lallai za ka samu lada, kuma abu ne mai kyau. Amma wannan salo da aka ɗauka, kuma ba ka iya controlling ɗin su wa'annan malaman da kake haɗawa, ko ba ka iya controlling ɗin wa'annan audience ɗin da suke sauraro ko suke bugo waya. Ya kamata ya zamana idan malami zai yi bayani, to kada ya saka kalma ta zagi ko ta cin mutunci. Haka in ɗalibi zai yi magana, to kada ya saka magana ta zagi ko ta cin mutunci. A yi baje kolin ilimi, a kawo abin da yake na ilimi a tattauna a kansa. Idan kai batijjani ne, ka kawo abubuwan da suka shafi ilimi. Idan kai bakadiri ne, kawo abubuwan da suka shafi ilimi wanda al'umma za su amfana. Idan kai ɗan izala ne, kawo abubuwan da mutane za su amfana. Idan kai basalafe ne, kawo abubuwan da al'ummar annabi za su amfana. Shin wannan abin da muke yi, idan mun je gobe kiyama abin da za ku gaya wa ma'aiki kenan, cewa ga abubuwan da aka yi na zagi da cin mutunci? Ku karantar da sunna annabi, ku karantar wa da mutane hukunce-hukunce da fiƙihu, ku gaya wa mutane sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba irin wannan ba. Duniya tana gani, turayen yamma suna kallon ku. Salamu alaikum wa rahmatullah.